Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ƙalubalen Rayuwa, shirin da ke zuwa muku daga nan kafar yaɗa labarai na Liberty TV. Kuma sunana Khadija Sa'ad da nake gabatar da shirin. A wannan makon muna tare da bako wanda za mu tattauna da shi wani maudu'i mai mahimmanci a rayuwar ɗan adam. Na san masu kallon mu za su ce, to wannan yau ina za mu dosa ne? To inda za mu dosa ba sai mun je can da nisa ba, kowa ya sani akwai abin da ake kira wato ɗan wasa, ko kuma mu ce wato wanda yake aiki wanda al'umma ta san shi, duniya kuma ta san shi akan irin aikin da yake yi, wato a Turanci ana kiransu da celebrities. Shin wani ƙalubale celebrities suke fuskanta a rayuwansu, banda rayuwansu na aikin da suke yi, rayuwansu na wato tare da al'umma da kuma yadda suke yi da iyalansu? Shin wasu ƙalubale suke fuskanta? Menene matsalolinsu? Yaya duniya take kallon su? Wannan shine kalubalen da za mu duba a wannan makon. Bakon kuma namu shine wato Sadisu Abba Sawaba, wanda aka fi sani da suna Sadi Sawaba. Malam Sadi, barka da shigowa.
Yawwa, barka dai.
Da fatan an shigo lafiya.
Alhamdulillah.
To ko ban faɗa ba, na san masu kallon za su ce, oh, dan fim ɗin nan ne ashe yau ta ɗauko. Eh, to mai harkan fina-finai ne da kuma abubuwan ma da suka fi haka, domin idan aka ce a wanda yake harka na dan wasa ya tara abubuwa da yawa. Akwai abin da ya shafi wasa na wato kaman kwaikwayo, wasan ban dariya da kuma wasu aikace-aikace wanda dai duniya ta san mutum, irin abin da ake cewa wato MC da sauransu. To idan muka duba kalubalen da wato wanda ya samu kanshi a irin wannan harka yake fuskanta, shin daga farko wani ƙalubale dan wasa ke fuskanta a rayuwan shi, banda rayuwan shi na aiki, a rayuwan shi na kan kanshi?
Eh, to haƙiƙanin gaskiya wannan tambaya ce mai mahimmanci. Dan wasa yana samun ƙalubale makamancin ma'amalarsa da mutane, shiga cikin mutane. Musamman ma akwai abin da nake son sake ba mutane shawara su gane cewa ita wannan sana'a da muka ɗauke ta muke yin ta a sana'a ce wanda a duniya tana da ƙarfi. Sannan kuma mafi akasari mutane sun fi raja akan abin da za a samu kuɗi. Na ɗaya kamar in ce 'yan ƙwallo, kin ga da ana ƙalubalantar da ake cewa ne?
Ana kalubalantar masu wasan ƙwallo, ana gani kamar ba sana'a ba ne, kamar rashin aikin yi ne yin
To amma yanzu kin ga a duniya suna ɗaya daga cikin wanda suke da kuɗi, ko ba haka ba? So sannan na biyu kuma mutane suna mana ganin ƙarancin addini wanda bai kamata ba. Ya kamata mutane su gane wannan sana'a ce in kana maganan karatun boko ne, da yawan makon da suka je suka yi boko suka yi digiri ɗinsu, wasu diploma, ko ba haka ba? Sannan kuma mutane su daina aibanta ɗan fim, tunda at least wannan sana'a ce da mutum yake yi, wanda da a ce yau gwamnati ta sa mana hannu da ƙarfi sosai kamar yadda shi shugaban ƙasa ya so ya sa abin a Kano, kuma aka ce malamai suka fito suka ce suka kalubanci.
Suka kalubalanci wato wannan motion da ya kawo. Na'am.
So kin ga wani industry ne za a buɗe a ce film village wanda mutane za su amfana. Ka yi karatu, za a baka aiki a wurin, za a biya ka salary saboda gwamnati ne take riƙe shi. Sannan kuma jarumai za su samu kuɗi wato sosai, ba ma ƙaramin kuɗi ba.
Na'am, yadda za su kula su ma da kansu su kyautata rayuwarsu.
Kuma su taimaka wa al'umma. Sannan kuma hanya ce wanda ta isar da saƙo. Akwai wanda bai jin wa'azi, bai zuwa abin nan, amma idan ka kawo labarin ka ya zo da saƙon da kake so ka tura ya amfani jama'a, za ka isar da shi cikin sauƙi ta
Wato ma'ana ta fim, tunda ba za a ce duka mutane an zama ɗaya ba, akwai masu jin wa'azi, akwai wanda ba su ji. So wanda bai ji, don kuma kana so ka mai huɗu ba ko ka faɗakar da shi, shi ma sai ka bi irin hanyar wanda shi ya fi ba ma ƙarfi kenan.
Haka yake.
Na'am. To wannan kenan. Idan muka dawo a wato shi kan shi ɗan wasa, ko mu ce shi celebrity, a rayuwansa kaga yana wani irin rayuwa wanda za a ce rayuwa ne wanda ya shafi al'umma. Duk inda yake harka ne wanda yake na cikin mutane. So da dama akwai zargi da ake musu na cewa ba sa son shiga cikin yan uwansu, ba sa son zuwa wurin dangi, rayuwarsu kawai in mutum ya riga ya shiga irin wannan a harkan kawai shi yake yi, ba ruwan shi da kowa. Me gaskiyan wannan lamari?
Eh, haka yana faruwa gaskiya. A kin ga ba wai nan kasan ba ne, na gaya miki daga America a ce Hollywood kenan, su Bollywood, manyan abin nan. Kana zama ne inda zaka samu zaman lafiya, saboda akwai wanda shi daman baya son ka ne, wani kuma yana son ka. Dama a ce ba za ta taɓa taruwa a zama ɗaya ba. Mutane suna kiyaye abin da zai kawo musu cin mutunci. Ba na manta Adam A. Zango ya taɓa gaya min cewa wannan harka da ka shigo ta, wata rana zaka ji me yasa ka shiga.
Amma idan ka yi haƙuri, wata rana zaka ce Allah na gode ma Da ka shiga, saboda zaka samu hanya, mutanen da baka sani ba zaka gansu, wanda suka fi ƙarfin ka zaka su suke so su ganka, kuma zaka iya samun amfani ta dalilin su, kuma zaka samu alfarma ta ko ina.
da ka shiga.
So saboda haka kin ga akwai jaruman mu, musamman ma ina so mutane su sake fahimta cewa fim wasa ne wanda ake ba dan kwaikwayo wanda zai wato yi irin wannan abin da aka ce, saboda ya nuna masu irin wannan ɗabi'un ga abin da ake so a nuna mishi, illar abin da kyawun abin. To kin ga wasu kuma suna fasara sai su ga kamar da gaske haka ne, sai ya zamanto kana tsoron ka je gidan biki ko masallaci ne, wasu sa'ilin kana sallah sai ga yaro yana haka.
Wato ya gane fuskarka.
Kin gani? So akwai abubuwa da dama wanda gaskiya yan fim suna samu.
To shi a celebrity bai san haka ne, in ya je wani guri a rinka nuna cewa an gane shi, cewa lallai ana ganin fuskan shi? Saboda in ba ka duba, ba wai zaka ce dan fim kadai ba, ko kaman ga wanda yake irin aikin mu na jarida, musamman wanda yake fitowa a talabijin, zaka je wuri da dama kai baka san mutane ba, wasu sun san ka. Wani in ya ma murmushi baka mai da bari sai ce kana da wulakanci, kai baka san shi ba, shi kuma shi yake ganin ka kawai. To me yasa?
Eh, to kin ga dan fim ko kuma dukan mu yan wasa ba mu da wato sirri. Da inda ka je an san ka, sai ka yi taka tsantsan, kamar ko malami ne baya zuwa ko ina da ake so, saboda mai kada ya kuskure ce ai malam wani ya yi kuskure. Saboda nashi yana yi zai bazu duniya.
Saboda wannan sanin da aka yi masa.
To mu ma the same thing ne, idan ka ɗan yi wani kuskure sai ga yanzu duk duniya ta ɗauka ana cewa ai wane yayi kaza, wane yayi kaza, wane yayi kaza. To wannan abubuwan yasa mutane suke dan kiyayewa mu'amalar su da mutane. Ba wai wulakanci ba ne, ai mutanen su ne kai. Yau aka ce ba mutane ba sa son ka, wani producer ne zai je ma fim? To shi ne wannan babban matsala.
Wato suna son mutane kuma suna so mutane su so su.
Suna son
Amma wanda ba su so shine kamar idan mutum ya ganka hanya ya nemi ma ihu ko ya nemi ya wulaƙanta ka saboda wani abu da ya ga kayi a wani wasa da ya gabata kenan ko?
Akwai lokacin da na zo na ƙofar gida, wata yar sister na ta zo tana wasa da na, ana kiranta Aisha. Sai muna wasa, sai wani yaro zo, almajiri ne ba, ya ce "Sadi Sawaba." Sai na ai na haife shi, amma da na gani celebrity ne sai na ce "Sannu ko." Sai wuce. Sai yarinya ta ce "Amma wannan oga ne ko?" Na ce mata "O, kamar ya?" Ta ce "Ogan babanka." So kin gani yaro ne, amma da ya zo shi irin na burge shi ne kawai sai ambaci suna.
Eh, ita tana gani ya kamata ya dan saka ya nuna alaman girmamawa.
Shi kuma ce wannan oga ne.
To me yasa ake yawan zargin waɗanda muna iya cewa dai ila su 'yan wasan gaba ɗaya, celebrity ko masu ƙwallon ne ko masu harkar modeling ko waɗanda suke wasan fina-finai ko 'yan jarida da sauransu, ana yawan musu zargin cewa ba sa zaman aure, mazansu da mata suna da yawan yin aure su kashe?
Eh, to kin ga abin da yake faruwa shine, zan ba da example da wani jarumi na India wanda ake kiran shi Aamir Khan. Lokacin da zai fara yin fim din shi na farko, Qayamat Se Qayamat Tak, ba a bar shi ya fara yin fim ba sai da ya aure. So na ce mishi da zaran ya samu wannan ɗaukakar fim ɗin, to zai wahala ya samu mai san shi na gaskiya. Kin gane? To shi yasa da zama mutane suna auren yan fim ba wai so ba ne, suna burge su ne.
Na'am, yanayin aikin da suke
Aiki, sha'awa ne, ba wai kana so ba ne. Amma mai son ka shi zai zo ya zauna da kai har abada, sai dai kuma Allah ya kaddara rabuwa ko mutuwa ta zo ta raba ku.
To kenan muna iya cewa duk wanda yake so ya zama celebrity a duniya ya yi ƙoƙari ya zama ya yi aure kenan kafin ya taka wannan matakin inda yake so ya kai.
Gaskiya. Gaskiya, saboda zaka zo ka zauna da mutanen da kamar musamman Adam A Zango, mun taba hira da shi, ya ce mun da dama mutane mata da ya aura, ya ce wallahi tausayin su yake, kuma gaskiya ne. Shi sa mutum bature ya ce mene ne, out of pity kai auri mace akwai problem, ba soyayya ba ne. So kin ga sai a zo a samu problem, sai a ga ce ai Adam ya yi aure ya rabu da matarsa, mutane ba za su san menene sirrin ba. Eh, ba wai dan abokin aiki na ba ne. Adam mutumin kirki ne, mutum ne mai kyautatawa, mutum ne wanda in ka zauna da shi za gane cewa abokin zama ne.
Na'am. To ƙalubale ga wato al'umma maza da mata waɗanda suke so su yi rayuwa irin na celebrities. To kun ji Sadi a Sawaba ya ba da shawara, ya ce mutum ya ƙoƙari ya yi aure kafin ya fara ya kai inda ya kai, saboda wani zai zo saboda wannan fame ɗin ne da ka samu a ko kika samu a rayuwa. To yanzu za mu je mu ɗan sha ruwa, in ya so idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kasance tare da mu.
Sunana Abdullahi Aqilu. Na farko guda ka a mataki, akwai matakin yaro da ya fara daga ɗan shekara 20, 30, ba zai wuce da ki ga yayi ƙasa. Kin gane? Za ki ga ya taso, kafin ki ce ko za ki ga ƙasa, za ki neme shi ki rasa. Kuma na mataki da ki ɗaya, ɗaya, biyu, uku, huɗu har kai ƙarshe. Kin gane? To haka yake. Wa'insu wanda suke fara matakin gaggawa, kisa iyayenmu na ba suke cewa suna jin tsoro su ga matashi da kuɗi. Kin gane? In ke ga matashi da kuɗi, to kafin ki ci kwabo ya gaza. So haka mataki da matashi da ilimi, da kafin ki ce kwabo zaki ga gaza. Haka matashi mawaƙi da ya tashi waƙa far an ji shi a duniya, to waƙar nan ɗaya wataƙila shi za ta ɗauke shi. Da zarar kuma ya ƙara baki, bai ƙara miki waƙa wadda tafi wannan. Sannan haka ɗan dambe, ɗan wasa da yawa in ba tashi zaki ga tashi wufu sai kuma kike neme shi ki rasa ki. Haka ɗan siyasa, idan ɗan siyasa bai fara da mataki mataki ba, yawanci ake ɗan siyasa ta zo surar zaki ga ana faɗin wane ne kai, wane ne. Kina ba shi shekara 4 da ya riga gama, sai ki neme shi ki rasa a siyasance. To wannan matakin shine muke jin tsoron shi. An fi so ka fara daga mataki a hankali. Sannan yaya shaharan ka yake? Shahara kashi biyu ne ko uku. Na farko akwai na gaskiya, na biyu akwai na ƙarya, na huɗu kuma akwai na yaudara. So in kai na gaskiya zaka tafi a hankali a hankali ga har ka samu biyan buƙatar ka. Amma akwai na yaudara, zaka taso ana ganin wane ne, wane ne, wane, ko ba dan Allah kake ba, to dan take zaka ji ka buge, an buge ka. Kin gane? Sannan na ƙarshe wanda in ka taso da ƙaryar shine the same thing. Kana ƙarya za ga ai ni wane ne, ni wane ne, da ka nemi sai ƙaryar ta ƙare a lokacin an nemi ka a rasa. Kamar yan mata da kiga mace ta taso da kyau fi, tana da kyau, tana da abin da take ba abin da ba, amma kamun nan kuma yake ne yake nemi.
Sunana Muhammad Yusuf. Ni dai a ra'ayina yadda nake ganin celebrity gaskiya abin tausayawa ne, yana duba da yanayin yadda suke gudanar da rayuwarsu, saboda zai zama mutum ne ba shi da wani cikakken sirri, duk abin da ya yi idon mutane na kan shi. So yadda nake gani shine su irin wannan kwanciyar hankali da normal mutane suke samu, su ba su da shi gaskiya. Saboda duk wani abu da ya same su idon al'umma gaba ɗaya yana kansu. Kuma to, za ki ga yawanci celebrities ana musu hukunci da sauran abun da 'yan uwansu celebrities ya faru da su. Misali, in mutane za su musu hukunci ba sa musu adalci. So abin da nake gani dai gaskiya rayuwan dai daga nesa za ka ga kaman abu ne wanda yake da daɗi, wanda in ka shigo ciki a tunanina za ka samu saɓanin abin da kake tsammanin gani a ciki.
Okay, sunana Josephine Andrew. Kai, gaskiya, it's not as if kuma ba wai bani son rayuwarsu ba fa. Ina so. Amma dai kin san wani abu da su at times lifestyle nasu bai yi ba. Kuma one way or the other kuma ya yi. And kuma ni na I just believe that kin san one thing about those celebrity, they are out to entertain, suna entertain mutane ne. And they are out to pass the message what is happening really. But at times the way they live their lifestyle is not good. Abin da yasa na faɗa haka kuma, kin san wani lokaci kika duba kuma ba sa zama gidan aure. Kin gane ko? They misbehave a lot. Za ki ga za a ci don ban sun kira sunayen su. Akwai inda ma suka yi aure ma bai ma kai 6 months ba, saki, sun fita cikin auren. Akwai wanda suka yi aure ma za ki ga kamar wata 2 ko kuma shekara 1. Wayansu kuma za su zauna kamar 2 years haka a cikin auren. So kin ga abun kuma ya zo ya zama wani iri. Kuma za ki gan cewa celebrity maybe za a ce don saboda they are celebrities, duk abin da suka yi yana da kyau. At times their dressing bai yi ba, bai kamata ba. Za ki gan cewa wanda ya kamata ma ta yi powerful dressing, da ta yi dressing ya kamata to encourage. Za ta yi dressing ne maybe bai yi ba, kuma people are copying from them. And if you check most of our youth, the dressing nasu, they copy from our celebrities. Za su ce wacce nan ta sa haka, wacce nan ta yi haka. A lot of things are happening. Okay, most especially kuma akwai karama da ta je ta aure wani dattijo haka, if I'm not mistaken. Okay, by right, but me I believe she don't, bai kamata cewa za ta aure wannan mutumin ba. So why za ce celebrity? So ni abu shi yasa kini abu ni gaskiya bai yi mun ba. And kuma suna da advantage and disadvantage.
Sorry, na sa Turanci ne, ku yi haƙuri.
Sunana Najib Mustapha Bawa Tsafe, wakilin Sarkin Tsaunin Badarawa. Wato gaskiya, Malama Khadija, abun yana bani tausayi in na tuna irin wayannan abubuwa na wayanda suka shahara, suka ba da gudunmawa, suka yi aiki wa ƙasa, suka yi abubuwa na haɗin kansa da kawo ci gaba, aka yi amfani da basirar su wurare, nakan tausaya musu. Shi yasa nake tausaya ma wayannan 'yan fina-finai irin na yanzu. Ki diba ki gani, shekara 20 yanzu zuwa yau, daga 2000 zuwa 2020 yanzu da muke ciki, 'yan fina-finai nawa ne ba kya jin ma labarin su? To ki koma waɗanda suka fara tashi tun daga 1960 zuwa 1962 da aka fara gidajen rediyon tarayya da waɗansu abubuwa, za ki ga cewa suna nan, wasu ma kuɗin magani ma kai su asibiti yakan ba su wahala. Na yi hira da wani makaɗi kwanan nan, makaɗin kukuma Hassan Wayam. 1969 ya zo Zaria ya fara kiɗa, sojoji suka ɗauko shi. Yau yana gida bai da abin da zai ci. Hassan Wayam makaɗin kukuma ne wanda ya yi waƙoƙi daban-daban. Har yanzu kafafen yaɗa labaru suna amfani da waƙoƙin shi wurin buɗe program ko rufewa ko sanyawa don nishaɗi. Shi da kanshi ya gaya mun yakan je kasuwa sai ya ga ga kaset ɗin shi an yi CD an sa hoton shi, shi ma sai ya siya. Bai san inda zai je ya anshi wani abu ba ko wani ɗan kamisho kila, saboda an yi amfani da basirarsa. Saboda haka waɗanda suka shahara suka yi suna a Najeriya, sunan su sorry, in dai ba Allah ya taimake ka ka tara kuɗi ba, ka samu kuɗi na ji da faɗi waɗanda za a iya faɗin ka. Akwai ɗan wasan fim ɗin da ya suna yana nan wurin yanzu, matar shi tana mishi abin da ake kira, bari zai in ba da misali in ce gurasa. Akan ɗora mashi gurasa ne, yana yawo da keke a cikin anguwa yana sayarwa. Wai shi ma kenan da zuciyar shi bata mutu ba. An yi yan wasan da akwai mata yanzu da kwanan nan Jafar Jafar ya ɗauke ta, tun 1970 take waƙa, Zabiya Magajiya Ɗan Batta. Haka ta riƙa waƙa, tana ta waƙa har ta makance, ta koma tana bara a Najeriya. To shi Hassan Wayam ya yi rantsuwa da Allah bai da lokan basara a gidan shi yanzu wanda zai iya ci. To saboda haka celebrities a Najeriya suna karewa ne a wahalar banza, a aikin banza. In ka yi sa'a ka samu kuɗi ka
To madalla, barkanmu da dawowa. Har yanzu dai muna nan a cikin shirin Kalubalen Rayuwa ne, a inda a wannan makon muke tattaunawa da Sadisu Abba Sawaba, wanda aka fi sani da suna Sadi Sawaba. Kuma batun da muke tattaunawa shine batun da ya shafi wato yaya rayuwan dan wasa wanda ya shahara yake, ba rayuwansa na aiki ba, rayuwansa tare da al'umma ko kuma tare da iyalansa, abin da Bature yake ce ma wato celebrity. Shin yaya rayuwan celebrity yake? To Malam Sadi, idan na ƙara dawowa gare ka, duk wanda ya shahara, ya ɗaukaku, duniya ta san shi, ya kai wani mataki, kasancewa kafin mu tafi karɓar saƙo mu dawo, ka ce mafi yawancin wanda suke zuwa kusa da su su aure su, wasu suna zuwa ne ba wai domin a ƙauna na ainihi ba, ƙauna ne da burgewa da suke gani nasu na wannan aikin da suke yi. To kamar waɗanda suka shahara, muna iya cewa a Turai, zaka ga mafi yawanci irin celebrity ɗin nan, ƙarshen su mafi yawanci baya yin kyau. Wasu zaka ga sun ƙare da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, wasu suna ma kansu allurai, wasu kaga sun mutu a hatsarin mota, irin mummunan hatsari, wani kaga kawai ya hau tsallako gini ya kashe kanshi, ko wani ta same shi a ɗaki da kanshi ya kashe kanshi. Shin a naka tunanin, me yake kawo irin wannan?
Eh, abin da yake kawo irin wannan shine, kin ga misali jarumi yau an san shi a duniya yana fina-finai kuma yana samun kuɗi, daga baya sai kuma a juya mishi baya.
Na'am, wato kamar duniyar industry ta daina yi da shi kenan.
Ta daina yi da shi. Ba wai mutane ba ne ba sa san shi, a'a, mutane suna san shi. To lokacin da aka juya mishi baya, za ki ga abubuwan sun kakkatse, kuma shi abin da ya dogara da shi kenan ya iya. To wannan kuma kin ga mu dai muna da tawakkali, so yakan sa mutum ya koma irin wannan shaye-shaye, musamman dai na Turai. Eh, amma namu nan kin ga ai kaman ga su irin Ciroki su waye, ya an yi hira da shi, kuma bai sa shi ya fasa sana'ar da yake yi ba, ya je yakan yi sana'a da matarsa da makamantansu, kuma yana zama lafiya da makamantansu. To wannan abubuwan su suke kawo, daga zaran an fara yi da kai aka juya maka baya, sai ga mutum ya zo ya ce, to in dai kana da imani da mun ka sani za ka yi samun kuɗin ma yau ya kare, wata rana ma za a iya cewa ba kai.
Gaba ɗaya kenan.
To wani shawara za ka ba a wato su ainihin a jarumai, ko in ce su celebrities, ya ya kamata mutum ya yi saboda ya samu ya kauce ma fada irin wannan, don muna iya kiran shi kamar depression ne ke damun su? An saba ganin ka da inda ka je ana ihu sai kai, sai kai, yanzu wani sabo ya fito, kila muna iya cewa an daina yayin ka.
Haka ne.
Eh, to ya ya kamata mutum ya yi?
Eh, to kin ga kamar ai muna da Ali Nuhu, wanda akalla dai shine ake kiran shi legend ne. Ali Nuhu legend ne, sannan kuma ana kiran shi sarki. Ali Nuhu ɗan kasuwa ne, mutane ba su sani ba. Ma'ana shine yana yin business, ɗan boko ne, ya investing a harkokin shi da yake bayan talla da yake yi da fim da makamantansu, yana yin kasuwanci. So yau Ali Nuhu ko yau ya ce ya bar fim, ya riga ya kafa kansa. So ya kamata mu ma sai mu koyi da shi. Eh, Ali Nuhu mutum ne wanda baya albazaranci. Ya kai matsayin da zai iya hawa kowace mota, ya yi komai da komai, amma za ki ga rayuwar shi yana binta Sannu a hankali.
Eh, sannu a hankali.
Kuma yana girmama sana'arsa, yana bin abin dalla dalla. So kin ga mutum ne wanda yake da tanadi. Mutum ne kuma wanda ya san rayuwa ta duniya, kuma yake da me yake cewa ne, kasuwanci. Dan ni na san yana yin harkoki irin na kamar gonan kaji. So kin san dan boko aka ce dan boko, kuma Ali Nuhu dan boko ne gaskiya. So
Eh, to da ya zama dan boko yana da kyau, tun daga shi kai ma kana ba da shawara ai koyi da irin halin da yake, a zama mai tsimi da tanaji, kar ya zama mutum yana almubazzaranci. To wannan magana ma sai ya tuna min da wani tambaya da nake so na yi maka. A duniya da al'umma suke kallon celebrities, suna musu kallon musu mutane ne na musamman masu ƙarya, wasu da suke ƙoƙarin kai kansu inda Allah bai kai su ba, wato suna rayuwa akan abin da ba su kai ba. Shin me gaskiyan wannan?
Eh to, ni dai abin da na fahimta a cikin harkokinmu na fina-finai, kisa kowane mutum da irin tarbiyyarsa. Ni yanzu ki ganni a nan, gobe za ki iya ganni da takalmi slippers ya yi kura, za ki iya ganni akan mashin, ina da mota na da komai. Eh, na ɗauki rayuwa ba komai. Wani sa'in na kan manta ma ni jarumi ne. Sai mutane sun ce mun, "A'a, kai ka san mutane suna kallon ka," suna ce shi ne tana. An taɓa faɗa da ni fa a kasuwa.
To fa.
Mutane suka yi cewa, "A Sadi Sawaba jarumi ne kai." Na shiga moto ku na wuce. So kin ga idan ka ce za ka ɗora kanka rayuwa, ka ce ni sai na yi kaza, ka bi komai a hankali, time ne. Komai yana tafiya a hankali. Kamar Ali Nuhu, na ga miki, duk wani abu da za ka yi koyi, ka ga tafiyan jarumi ya taso, ka kalli rayuwar Ali Nuhu. Haka ya taho rayuwarsa a hankali, a hankali, a hankali, a hankali, har ya kai matsayin da yanzu babu a ce a film industry dole ka ce Ali Nuhu. Kin gane ai? So saka ina ba shi jarumai shawara, ba lalle ba ne a'a sai saboda mutane za su sa ka a cikin damuwa. Akwai ran da na taba zuwa na yi parking din mota na, sai wani ya kalle ni ce min, sai ji yara ne fa, wai ya na ga rigan 2000 ne a jikinsa. Ina jin su ba, amma gashi ina hawa 406, ga ta nan katakar ya ganta daga kwatana ka.
Amma shi yadin ya damu da shi.
Damuwar rigar shi, wai rigan 2000 ya sa. Ko a ce Adam A Zango ma a fim yana sa fim din yana sa kayayyaki
wannan masu tsada, amma a zahiri baya sawa.
Eh, a fim din zaki wai kayan masu arha ne, to wannan producer ne yake bashi. Amma ka je ka ga fim din shi da suturar da yake sa da komai, in ana biyan ka 50,000, in Adamu ya kira ka yi aiki zai baka 70,000 ko 80 saboda kyautata. So haka ina son mutane su yi koyi da irin wannan, ko jarumai, kar ka ɗauka wai ai sai na je na ci kaza, na hau kaza na, ka bar rayuwa a hankali. Akwai billionaires in dollars a America wanda celebrities ne, ko kuma wasu ma ba celebrities ba ne, yau sun dawo talakawa. So in ka bar rayuwa kamar dai Ali Nuhu da na gaya miki, eh, ayi koyi da shi.
Eh, to na fahimta, kai ma ka bi a sawun da Ali Nuhu ya taka kenan. To masu kallon mu, ƙalubale gare ku, kun ga shawaran da Sawaba ya ba mu. To har ila ban san wani shawara zaka ba matasa ba kafin mu karkara shirin, kasancewa rashin aikin yi yayi katutu a cikin al'ummarmu, musamman a arewacin Najeriya. Sannan kuma akwai wasu matasa waɗanda suke da babban buri. Wani yana ganin cewa shi yayi karatu, dole akwai irin aikin da yake so yayi. Wani yana nan ma ya yin karatu, yana nan kawai shi ƙwallo ya sa a gaba, yana fatan dole sai ya zama Ronaldo a harkan ƙwallon, kuma zaka ga kila ya kai shekara 3 ko 4 yana yi babu wani canji. Shin me ya kamata mutum ya yi?
Eh, zan ba matasa shawara akan su gane cewa farko dai mutum ya sami ilimi na addini. Sannan makarantar boko nan kan mutane su yi wasa da shi. Ka daure ko yaya ne kai karatun boko, saboda yana da muhimmanci. Lokacin da amfanin shi zai zo kana raye zaka amfana da shi. Sannan kuma ita rayuwa tana so ka ɗauke ta a hankali. Eh, kamar masu shaye-shaye nan su daure su bar shaye-shayen nan.
Arziki in zaka yi shi, zaka yi shi. Wallahi ko an kawo ka ne ka je ka yi abubuwan da ya kamata bai kamata ba, ka ce sai ka yi arziki, wallahi baka saka yi ba. In ka samu, dama Allah ya rubuta zaka samu. In ka baka samu ba, to haka Allah, to sai ka yi imani da wannan. To haka ina ba matasa shawara su gane cewa dan ka je ka gama digiri ɗinka ko masters ɗinka, je ka nemi wani aiki kana yi. Akwai yaron da na sani a nan garin, ya gama digiri ɗin shi, maman shi ta saya mishi keke napep yana hawa. So dan haka ina so sake ba matasa shawara, kar su tunanin cewa wai ai sai na yi aiki zan zama kaza ko kuma a'a. Ya zama duk karatun zai amfane ka, ka san mahimmancin rayuwa da kuma mentu, sannan kuma ka san addinin ka, yadda zaka bauta Ubangiji, ka sami imani da ikhlasi da takawa da makamantansu, wanda zai taimaka maka gane cewa na samu daga Allah ne, ban samu daga Allah ba. Don haka ina ba wa matasa shawara su gane cewa ba shi ba ne hanya kawai. Su daure kawai dai su nemi sana'a ko ya ne, in dai kana yi yafi a ce babu.
Na'am, to daga ƙarshe wani jan hankali za ka yi ko shawara za ka ba gwamnati?
To, ni gwamnati shawarar da zan bata shine, ni dai shugaban ƙasa ina son sa na farko kenan, Janar Muhammadu Buhari. Kuma mutum ne wanda nake goyon bayan sa, sannan kuma yana ƙoƙari. Don haka mu ma ya kamata mu ma 'yan ƙasa mu tallafa masa, mu ga cewa mun ba shi goyon baya abin da ya zo yi, domin zai amfane mu ne. Ba saboda an san, kowa ya san cewa mutumin nan ba kuɗi yake ɗiba ba, so yake gyara ƙasar nan. To don haka mu ma sai mu tallafa masa. Kuma muna son gwamnati kamar da shi Janar Muhammadu Babangida, a Janar Ibrahim, ina ta kiran Babangida saboda ba a tsohon shugaban ƙasa ya min kyauta ne, sai nake ta jin daɗi nake kiran sunan shi. Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya mishi abin da yake so duniya da lahira. Shi Muhammadu Buhari nake magana, yadda ya taso haka a sake tallafawa matasa ta hanyoyi da dama, kamar yadda aka fara yi kuma ana yi har yanzu. Inda ba wai in kai karatu din, at least ka gama karatun ka ba shi ba ne. Dan ko America da mutane su gani, yawancin musicians suna ko abin nan ba wai boko suke ba. Wasu businessmen sun da kike su America ba wai boko ba ne. Kowa ya, saboda in aka ce 'yan kasuwa sun fi gwamnati kuɗi, to an fi zaman lafiya. Amma idan aka ce wai duk kowa ya da kafa cikin gwamnati, ba 'yan kasuwa, akwai matsala. Sannan kuma shi kuma gwamna namu na nan, shi ma gaskiya yana aiki, Allah ya saka mishi alheri, kuma mu ba shi goyon baya. Duk da dai na nemi contact da shi bai bani ba. Eh, ba zan yi fushi da shi ba, kuma na goyi bayan sa, na yi mishi campaign, bai abin nan ba da so yana so ya dan duba ni ne Sadi Sawaba.
To idan ya duba ka sai ka duba Liberty. To ga jarumai ko in ce celebrities banda ma na Najeriya da ma na sauran duniya gaba ɗaya, wani shawara zaka ba su, saboda ko ina babu inda babu su? Shin ya ya kamata mutum ya yi da rayuwar shi saboda ya samu kyakkyawan ƙarshe?
Eh, kamar yadda na dai baki misali da irin rayuwa ta Ali Nuhu, rayuwa ce mutum ne mai tanadi, bayi da albazananci, mutum ne mai planning. So wannan rayuwa za ta taimaki mutum a ko'ina. Yawwa, shine ne shawarar da zan ba duk wani celebrity na da yake ko a ina ne a duniya. Eh, sannan kuma mu ta ƙoƙarin muna promoting peace, muna gyara culture ɗinmu, muna koyar da mutane addini ta hanyoyi daban-daban a cikin wannan harka tamu. Shine zai sake sa mutane su samu nutsuwa.
Na'am. To alhamdulillahi, masu kallon mu, da fatan kun ji yadda tattaunawa namu ya kasance tare da bakon namu, wato Sadisu Abba Sawaba da aka fi sani da Sadi Sawaba, inda ya ba da shawarwari kuma ya gaya mana kalubalen da wato jarumai kuma ce a 'yan wasa suke fuskanta. So da fatan shawarwarin da ya ba mu kuma za mu yi amfani da shi yadda ya kamata. To yanzu kai tsaye za mu tafi ga ɓangarenmu na labarin rayuwa na domin mu ji a wannan makon shin wani labari muka tanada muku. Ku biyo mu.
Sunana Lauratu, ni 'yar asalin jihar Gombe ce, shekarana 22. Labarin rayuwana. Na kasance yarinya kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ga ni yarinya mai hazaƙa, ga kuma ilimi daidai gwargwado na addini da na zamani. Ni 'yar gata ce matuƙa a gurin iyayena, domin ina daga cikin 'ya'yansu na ƙarshe-ƙarshe, wato daga cikin autanni. Hakan ya saka mahaifina da mahaifiyata suke matuƙar ƙaunata.
Kasancewa ta yarinya kyakkyawa ya sa maza suka daɗe suna kawo hari domin su ga sun aure ni tun a lokacin da nake aji uku na ƙaramar sakandare, wato JSS 3. Tabbas na yi samarika kala-kala, da na arziki da waɗanda kuma suke zuwa ne da nufinsu na banza, domin Allah ya mini ƙira mai kyau da matuƙar ɗaukar hankali. Tun ba na kula su har na fara kula su domin na gane irin halin da kowanne ya zo min da shi da kuma nufinsa a kaina. Duk wannan abu da ake yi, mahaifina bai san da wannan al'amari ba balle mahaifiyata, domin kuwa duk lokacin da zan haɗu da samarin zai kasance ne na tashi daga makaranta ko kuma a hanyata ta zuwa makaranta, amma ba tare da sun zo gidanmu ko sun zo neman izinin aurena ba, domin na tabbatar mahaifina ba zai taɓa jin daɗi ba, domin yana da burin in yi ilimi mai zurfi na boko. Ni kuwa a can ƙasan raina yarinya ce na daɗe ina son in yi aure. To amma hakan ba zai yiwu ba tunda shi mahaifina yana so in yi karatu, shi ya sa na gwammace mu haɗu da samarina a hanyata ta zuwa makaranta, mu yi duk firar da za mu yi, su bani abin da za su bani, in shigewa ta makaranta, mu ci abin da za mu ci tare da ƙawayena. Su kuma suna ganina na kasance gwana a cikinsu, domin yawancinsu ba su kai munzalin da suke da samari irin nawa ba. A haka rayuwata ta ci gaba har na kai aji biyu na babban sakandare, wanda lokacin na ƙara girma, komai nawa ya ƙara fitowa, inda samarin da suke wawa a kaina suka ninku ninkin ba ninkin a bisa da. Wannan shi ne dalilin da yake ruɗata a karatu, na daina mai da hankali a karatuna. Ba ni da harka sai na samari. A lokacin mahaifina ya fara lura da cewa ra'ayina ba na karatu ba ne, saboda haka ya fara sassauta nasa ra'ayin, domin shi ba zai mini dole ba, tunda ya riga ya sani idan yaro ya nuna cewa baya sha'awar yin abu, musamman karatu, to ba za a iya tirsasa shi ba, domin za a iya samun matsala a nan gaba. A saboda haka ya bani izinin cewa in kawo duk wanda nake so in aura, tunda ya lura aure shine nake buƙata. A lokacin ina da samari guda biyu ƙwarara waɗanda na rasa wanne ne na zaɓi a cikinsu. Ɗaya sunansa Ahmad, ɗayan kuma sunansa Suleiman. Dukkansu ina son su, domin na rasa wane ne na fi so a cikinsu, kuma su ma haka ina ganin kamar so na suke yi na haƙiƙa, domin dukkansu babu wanda baya min ɗawainiya a cikinsu. To amma ba a nan gizo ke saƙar ba, a yanda zan zaɓi wanne ne gwanin nawa a ciki shine gagarumar matsalata. A haka muka rinƙa yin shawara da ni da ƙawayena akan wane ne ya kamata in tura wurin mahaifina domin a fara maganar aurenmu. Sai dai abinka da ƙuruciya, ɗaya yarenmu ɗaya da shi, ɗayan kuma ba yarenmu ɗaya da shi ba. Saboda haka ƙawayena suka bani shawara akan cewa in zaɓi wanda yake yarenmu ɗaya, domin duk lalacewa naka sai naka. A haka na ɗauki shawararsu na tura Suleiman gidanmu, domin shi ne yarenmu ɗaya da shi. Ya samu mahaifina suka fara yin magana ta manya. Amma tun a lokacin hankalin mahaifina bai kwanta da Suleiman ba, domin kuwa ya taɓa yin aure, 'ya'yansa uku, sun rabu da matarsa, wanda babu wanda ya san dalilin rabuwansu illa face shi da yake nuna cewa ba ta yi masa biyayya. Ni kuma ban damu ba ko da yake da 'ya'ya uku, domin ni son shi nake yi, ga kuma irin ɗawainiyan da yake min. Ina ganin cewa duk irin soyayyar da yake min babu wanda zan taɓa samu da zai min irin shi a nan faɗin duniya. Haka aka ci gaba da shirye-shiryen aurenmu ni da Suleiman. Har Allah ya nufa aka ɗaura aurena da ni da Suleiman. Mun fara rayuwarmu gwanin ban sha'awa watannin farko na aurenmu, amma sai dai kash, ba a wani jima ba, bai wuce watanni 2 da aurenmu da Suleiman ba, ya faɗa min cewa yana so zai dawo da yaransa gidan wurinsa. To, da farko dai abin ya dame ni, domin ni ko a gidanmu ban cika kula da yara sosai ba. To amma tunda 'ya'yan mijina ne kuma ina son sa, kuma ina ganin cewa ba wata matsala ba ne, na amince masa da cewa to ai ba komai, ai yara na kowa ne. Ya dawo da su ɗin ba matsala. Haka ya tattaro su daga gurin mahaifiyarsa ya dawo da su gurina. Muka fara zama rumi-rumi a farkon Zuwansu. Amma sai dai daga baya na fahimci cewa Suleiman shi wani irin mutum ne mai matuƙar son 'ya'yansa. Babu dama yaran su yi min laifi, domin ai zama da yaro dole akwai ranar da sai ya yi maka wauta ko ya maka ƙiriniya. Babu halin in kwaɓe su, nan da nan sai in ga ran Suleiman ya ɓaci. Ya nuna min akan wani dalili zan dinga taɓa masa 'ya'ya. Wannan shi baya son irin wannan al'amarin. Ga yaran kuma sun iya makirci. Ko ban musu komai ba, da sun ji alamar motsin mahaifinsu ya dawo, daga wannan ya fashe da kuka, sai wannan ya ruga da gudu ya je ya rungume shi yana kiran sunan shi, sai wannan ya fasa ihu. Na rasa abin da ke min yake damuna. Gashi ni ba abin in kai ƙara gida ba, a ce daga fara aure sai fara kai ƙara. A haka muka ci gaba da rayuwarmu da Suleiman har lokacin da jarabawar da na zana ta WAEC da NECO da kuma JAMB ya fito. A lokacin na yi sa'a na samu makaranta a jami'ar da ke jihar Gombe. Na yi matuƙar farin ciki da wannan sakamako nawa da ya fito. Amma sai dai Suleiman bai nuna min murnarsa ƙarara ba, a inda ya nuna min cewa yanzu shi yana cikin halin matsi na rayuwa, ba zai iya ɗaukar ɗawainiyar karatuna ba. Ban damu da dukkan wannan al'amuran ba, na sanar da da yake faruwa. Kasancewar mahaifina mutum ne mai wayayye da fahimta, gashi yana matuƙar burin ya ga na yi karatu, ya saka ya ce shi zai ɗauki dukkanin ɗawainiyana na makaranta, kama daga kuɗin makaranta, kuɗin littattafai, hatta da kuɗin motar da zan dinga zuwa makaranta. Mahaifina shi ya ɗauki ɗawainiya yana biya min. Haka na fara zuwa makaranta, ina karatuna rimi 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 rimi. Da farko Suleiman bai nuna damuwarsa sosai ba, sai dai idan na dawo, yau faɗan yau daban, na gobe daban, na jibi daban, ya ta neman laifukan da zai ɗora min ko da ban yi laifin ba. Ashe ni abin da ban sani ba shine Suleiman kwata-kwata baya ra'ayin ya ga na samu ƙaruwa a rayuwata, baya buƙatar ci gabana. Karatun da nake yi baya sha'awarsa, ya fi so in zo in zauna in yi masa renon 'ya'yansa. Daga bisani ma ya nuna min cewa shi ba zai iya wannan karatun da nake yi ba. Gaskiya yana in koma gida domin shi baya ra'ayin matarsa ta yi karatu. A haka na koma gida. Na yi baƙin cikin abin da Suleiman ya min, na sanar wa mahaifana. Mahaifina ya nuna to shi kenan, idan dai nan dai wannan ne, tunda ni na nuna dama tun farko ina son sa, kuma tunda dan dai karatu ne shi ya aje nasa ƙudurin. In yi biyayya wa mijina, tunda karatu ne baya so, to in je Allah ya ba mu zaman lafiya, sai in nemi makarantar wanda yake kusa da gida kuma wanda ba za a riƙa ɗaukan dogon lokaci ba kafin a dawo, idan har da mijina ya amince. Muka yi magana da Suleiman, na fahimta, ya nuna min to shi kenan. Dama shi matsalarsa da wancan jami'a da nake yi, dare da nake kaiwa kafin na dawo gida saboda nisan shi. To amma in dai har zan iya samun wanda yake kusa da gida kuma in riƙa dawowa da wuri domin in kula da 'ya'yansa, babu wani abu, zan iya in ci gaba da zuwa makaranta. Wata rana kawai Suleiman yana dawowa sai ya ce min in je gida. Na tambaye sa menene dalilin zuwa na gida, ya nuna min babu komai, kawai dai in je gida zai neme ni. Na nuna mishi to shikenan, babu damuwa. Na shirya na tafi gida. Iyayena suka tambaye ni ko lafiya, na ce to Suleiman ne ya ce min in zo gida zai neme ni. Suka tambaye ni mene masa, na ce ni ban san abin da ne masa ba, ni dai kawai ya ce in zo gida zai neme ni. Mahaifana suka ce to shikenan, ba matsala, ki zaman ki. Muna zaune kawai sai Suleiman ya kira ni a waya. Bayan ya kira ni a waya, a lokacin shekara ta 1.5 da auren Suleiman. Muka gama wayar mu rumi-rumi ba tare da wata matsala ba, sai yake sanar da ni zai turo min da saƙo ta text message. Na nuna masa to shikenan, babu damuwa. Saƙon nan da ya turo min shine saƙon da mafi girma da ya girgiza min rayuwata. Ko da na buɗe saƙon Suleiman sai gani na yi ya sake ni. Na nanata a cikin zuciyata, ya sake ni. Na kira wayarsa na ji ta a kashe, na dinga kira na ji su a kashe. Na tashi na sanar wa mahaifiyata to ni ga abin da na ga kamar idona ya gana min, domin ni har yanzu ban gaskata ba. Mahaifiyata ta tabbatar min da cewa tabbas saki ne, Suleiman ya sake ki.
Na yi kuka, na yi baƙin ciki. Tabbas Suleiman ya ɓata min rayuwata. Ko da yake ba laifinsa ba ne, laifina da na ƙi jin maganar iyayena. Da na zauna tun fil azal na yi karatuna, da hakan ta faru da ni, ai da hakan bata kasance ba. Na nuna ni aure shine abin da nake buri, kuma auren na kasance mai bin shawarar ƙawaye ba iyaye ba. Domin tabbas inda na bi shawarar iyayena da hakan bata faru da ni ba. A haka na rungumi ƙaddara, na ci gaba da karatuna. Gashi Suleiman ya yi min asara, na samu jami'a ina karatu, amma Suleiman ya yi sanadiyyar daina zuwa ta jami'a, na koma makaranta wacce bata kai matsayin jami'a ba. Ga ƙawayena yanzu duk sun kammala karatukansu na jami'a, ni kuwa ina nan yanzu ina aji biyu. Oh, rayuwa kenan. Amma haka Allah ya ƙaddara min. Shi ko Suleiman ashe aure yake so ya ƙara, ba zai iya ɗaukar ɗawainiyarmu da ni da shi ba, domin ya lura in na je makaranta ba na iya kula da 'ya'yansa yanda yake buƙata, gashi kuma ni sai na tsawatar masa in suka yi ba daidai ba. Shi ko baya so ana taɓa masa 'ya'yansa. Shi yasa ya yanke hukuncin gara ya rabu da ni ya samu wacce za ta yi masa abin da yake so. Ashe tun fil azal ba ƙaunata yake tsakaninsa da Allah ba. Dama ya aure ni ne domin na yi masa rainon 'ya'ya. Da ya ga ba zan iya ba, shi ne ya rabu da ni domin ya auri wacce za ta iya. 'Yan uwana mata, ina ba ku shawara ku dinga bin umarnin iyayenku, domin ta nan ne kaɗai za ku ga haske a rayuwanku. Ni ma inda na bi umarnin nawa iyayen, na ji shawarar da suka bani, na yi ƙoƙarin cika musu burinsu, da hakan bata kasance da ni ba.
Madalla, barkanmu da dawowa, da fatan kun ji wannan labari kuma zai zama izina gare mu gaba ɗaya domin mu kiyaye da abubuwan da ya kamata a ce mun kiyaye. Yanzu kuma za mu je ga ɓangarenmu na abin da ya shafi wato ƙalubalen kimiyyan zamani domin mu ji yau me shi bakon namu zai taho mana da shi. Ku biyo mu. To madalla masu kallon mu, yanzu kai tsaye mun shigo cikin ɓangaren mu na kimiyyan zamani, inda a yau muna tare da wato Injiniya Al'amin Sale, wanda da shi ne za mu rinka tattaunawa wato abubuwa daban-daban wanda suka shafi kimiyya da ya zama ƙalubale a rayuwar bil'adama. To a wannan makon abin da za mu duba shine kasancewa wato a makonni 3 zuwa 4 baya akwai wasu bidiyoyi da suka yi ta yawo na wato kamar muna iya cewa macizai haka da ake gani suna fitowa ta bayan gida da sauransu. Kasancewa yanzu lokaci ne na sanyi da iska, abubuwa sun bushe, so ana samun irin wa'innan ƙwarin a cikin gida ko kunama da sauransu. To a yau mun ɗauko Injiniya Al'amin domin ya duba mana shin me ya kamata mutum ya yi saboda ya kare kanshi da iyalansa daga irin waɗannan matsala. Injiniya, barka da shigowa a ɗakin kimiyyan zamani. To madalla, to ka ji batun yau da za mu duba. Eh, macizai, ni ma ina tsoron maciji gaskiya, ba ma maciji kaɗai ba, har da kunama, dan ta taɓa harbi na kuma ban ji da daɗi ba. Eh, to shin yaya za a yi ya zama cewa irin waɗannan abubuwa ba su samu dama ba daga farko ma? Shin ta yaya maciji yake samun dama har ya zo ya shigo a wato cikin abun makewayi da ake ce ma WC da Turanci, har ka ga mutum ya zo ya tsugunna bai san akwai shi ba, ya taso ya cije shi da sauransu?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Mafi yawanci abin da ke faruwa in aka samu daga can ba ɗin. An samu rami a wurin ya huje, ko kuma daga can soakaway ɗin gabaki ɗaya. Yawanci kuma hujewan ana samun ɓera ya hude, amma yadda ido ba zai gani ba. Zai samu abin a can gefe ne ya ta tafiya ta ƙarƙashi har ya zo ya linki.
Wato ta can wajen gida.
Ta can wajen gida, ba za ka san hakan ya faru ba. Wasu kuma sukan fitar da, masu gidaje wurin rafi sukan fitar da wani pipe daga cikin soakaway ɗinsu ya fita can wani kwata da yake can bayan gida haka. So da ko da irin ya cika ruwa, ya cika irin, kar ya rinka damun su, ruwan kawai ya Eh, wasu sukan yi irin wa'annan abun.
rinka fita, na'am.
To wanda su irin su ne masu haɗarin maciji ya shiga fiye da sauran.
Tunda a buɗe kawai yake a waje.
Yake, eh.
Na'am. To amma idan mutum zai gini kenan, an fi so ya samu pipe ya zama ya shiga cikin ƙasa Ya rufe?
Eh, in abin zai mutu zai gine kawai shine mafi yawancin kamar yadda nake gani kawai akan dan samu koro ne, kuma injinin shi maka koro, ba za a yi filastan cikin can ba din da kuma shi soakaway din da kyau ba. Duk mutum aka yi filastan shi da kyau da sauransu, ba za a yi wani abu ya zo ya huda shi ya shigo. Kuma aka samu bululuka masu ya kamata irin bululukan su kasance masu kyau, ba irin ordinary bulun da za ka yi gini da shi ba da za ka yi.
Ok, na soakaway ya zama ya fi ƙarfi.
Ya kasance ya fi ƙarfi. So aka ji irin wannan bera sun zo ya kan abin haka, to dole sun zo nan wurin su tsaya iyakacin su nan wurin. Sannan kuma a tabbatar an gewaye shi ta yadda wani abu ba zai abin da ba Allah za ga wannan ba wani abu da ya shi ba.
To injiniya, matsayin ka na injiniya kuma masu kullum kirkire-kirkiren a wato abubuwa, shin me kuka yi tunani ya kamata a rinka amfani da shi domin hana irin waɗannan matsalolin na macizai ko ɓeraye suna iya shigowa ta cikin abin makewayi har su cutar da mutum?
Eh, akwai abubuwa da yawa da na zo na yi tunani haka daga baya, kuma na zo na ta bincike a intanet ko zan samu wani abu makamancin haka. To sai ban samu ba. Na ce to me ka so da shi pipe ne ake sakawa, round pipe ne ake sakawa, ba square pipe ba da za ka yi wani clip haka da abu zai wuce amma ba zai wani abu kuma ba zai iya dawowa ba. Daga baya na zo ne ta zane-zane da zan fito da wani abu da zai iya clipping a cikin square pipe, kasancewa kan cewa zai iya buɗe haka baki ɗaya. Da na tunanin challenges da in ka sa shi ya buɗe ta tsakiya ne kawai, to mafi yawanci zaka samu ana flushing pampers ɗin yara, ana flushing irin su abu da mata suke amfani da shi ne pad haka da sauransu. To ya kasance abu yana buɗe tsakiya, to zai zo ya blocking ɗin shi, ba zai wuce ba. To shi ne tunanin wani abu da ya kasance in zai buɗe, zai buɗe gabaki ɗaya, sannan kuma in ya rufe, wani abu da ke cikin gefen kuma ba zai iya dawowa ba. So yana da kyau a sa shi a wurin nan ko bayan WC ko kuma a can wurin soakaway, ko kuma masu fitar da pipe can ya abin nan, su ma sa iya waje daga can su saka shi ta yadda wani abu daga can waje ba zai shigo ta wannan wurin ya zo shiga soakaway ɗinsu ba.
Na'am, wato
Kamar abin da protection ke ne, su kare kansu daga irin wannan abubuwan.
To yanzu shi wani abin da kuka ƙirƙira, akwai wani suna da kuka bashi ne, ko dai kawai dai za a yi amfani da shi ne? Kuma masu kallon mu na san za su so ka nuna mana yadda kai bayani yadda kake kwatantawa idan za a yi amfani da shi.
Yawa, wannan shine abin nan prototype ɗin da na yi na shi wannan abin. In za ku duba haka a toshe yake, za ga bai za a yi wani abu ya wuce a ciki misali. Amma yanzu misalin za ka ɗauki wannan abin a matsayin shine wani abu, yanzu dai duk an za a saka a bayi ya wuce ne, ba a samu mai kaurin haka. To ko da ce ya kai haka kauri ɗin, still zai abin iya wucewa. Za ka sa shi zai iya wucewa haka, amma aka zo aka ce ta haka za a saka, babu yadda za a yi ya wuce. Amma ana cewa ta haka shi zai iya wucewa. To ka gani, to wannan abun clipping aka yi a ciki, aka yi amfani da, akwai wani gum da aka yi amfani da shi, yana da tsada sosai saboda ruwa da komai ba iya lalata shi, kuma yakan daɗe abun. Shan sa shi kamar an yi walda ne haka haka yake. Da nan sai kuma aka yi amfani da copper, ya kasance shine kamar hinges ɗin. Copper ba ka ƙarfe ba ne za ta yi tsatsa a ce wannan abun wata rana ya zo ya abin nan Abin nan, shi sa muka yi amfani da copper don mu yi ta tunanin kan cewa wani abu da zai jawo abin ya lalace ba a sani ba.
Ya yi tsatsa ya karye.
Ba tare muka zo mu yi shi kan cewa in yadda shi wannan shi faɗin zai daɗe, shi ma haka abin da aka saka ɗin zai daɗe. Ka kuma ba taɓa sanin a za a samu blockage ba haka da sauransu, saboda abu ne da abu kaɗan yana ɗan taɓa shi kawai ya wuce cikin sauƙi.
Zai buɗe, wato kamar ko da pampers ɗin yara ne ko wani abu zai zo zai wuce.
Yawwa, zai cikin sauƙi, eh. Amma magana abu ya dawo ne kuma da sauransu, ba yadda za a yi ya zo ya wuce kawai yadda aka yi shi kenan.
Ta baya shi ya shigo har ya cutar. To yanzu shi wani abun idan za a yi amfani da shi, ta yaya za a sa? A ƙarshen inda pipe yake ne za a sa shi ko kuwa ta yaya?
A'a, kamar daga tsakiya ne yadda muka yi tunani daga baya. Mun yi tunani kan cewa shi wannan clip ɗin na tsakiya ɗin shi kaɗai, ko da shi wannan baka son ka canza wannan pipe ɗin gaba ki ɗaya na shi wurin WC ɗin, za ka iya a yi maka shi wannan clip ɗin na ciki ɗin kawai. Sai a zo a same shi, sai a manna shi ta ciki, ko a screw in shi ta sama, a saka mishi silicone a sama don kar za a samu leakage, ko kuma a using gum da zai ɗauki lokaci kafin ya bushe ba amfani da shi ba. Amma bambanci shine shi in aka amfani da screw nan da nan ne za a amfani da shi yanzu, a sa shi yanzu a shiga amfani da shi. Amma in su gum ne, sai an jira ya bushe ka amfani da shi, kada bai ga bushe ba a yi flushing ya wuce. Ka gani? To wannan shi abin da an shi haka ne kamar saboda a san gaba, amma shi wannan clip ɗin na ciki ɗin nan shi kaɗai ɗin ne kawai ake buƙata.
Na'am, yanda zai hana wani abu ya biyo ta pipe ɗin ya shigo ciki.
Ake buƙatar wani abu ya
Na'am.
To alhamdulillah, masu kallon mu, a wato ɓangaren mu na kimiyyar zamani kenan, inda muke tare da Injiniya Al'amin Sale, kuma wannan makon ya duba mana ne abin da za a yi domin hana irin wannan matsaloli na macizai da yanzu ya addabi al'umma kuma kowa yana fargaba. To injiniya, mun gode ƙwarai da gaske, sai wani makon idan Allah ya kai mu za mu ji da me za ka zo mana tare da shi. To masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan ɓangare na kimiyyar zamani. Ku ci gaba da kasancewa da shirin Ƙalubalen Rayuwa domin ganin sauran ɓangarorin. Sunana Khadija Sa'ad. To madalla, da fatan kun ga yanda wannan kimiyya yake, kuma ina fata masu kallon mu kun ga yanda za ku iya amfani da waɗannan ababe na da aka nuna mana na ɓangaren kimiyyan zamani, domin mu ma kar mu bari ƙananan abubuwa suna zama ƙalubale a gare mu, domin an ce wai mutum ya riƙa upgrading kanshi. Duk sanda aka ce wani sabon abu ya fito, ko shi ake yayi, ko ga yanda ake amfani da shi, ya kamata lallai lallai mutum ya je ya koya ya iya, saboda ka a bar shi a baya, ya zama kana a 21st century amma kuma kana rayuwa kamar irin na can zamanin can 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 baya. Wannan bai kamata ba. To yanzu kuma kai tsaye za mu je ga karatun a wato a wasiƙunku wanda kuka aiko mana da shi. A makon da ya gabata mun samu saƙonni inda wasu suke ƙara dai wato jan hankali ga Amina da muka ji labarinta na abin da ya faru da ita, cewa kar ta ɗauka cewa wannan rayuwa ya zo ƙarshe, ta yi ƙoƙari ta tuban ma Allah, sannan kuma ta ɗora daga inda aka tsaya, kuma cuta ba mutuwa ba ne. Kasancewa ta kamu da ciwon kanjamau ba shine ƙarshen rayuwa ba, akwai abubuwa da dama da za ta iya yi, kuma ta dage gurin shan magani. Sai wannan saƙon da muka samu daga Kabiru Malumfashi, ya ce, "A salam shirin Ƙalubalen Rayuwa, muna jin daɗin wato yadda kuka canza tsare-tsarenku, kuma muna tare da ku 100%." To mun gode ƙwarai da gaske. Sai Sajida daga Abuja ta ce, a wato Anti Khadija, gaskiya na ji daɗin wannan hiran da kuka yi da wannan bakon namu, domin kusan da abin da muke buƙata lallai ya faɗa. Muna masa fatan alkhairi da fatan kuma Allah zai mai da shi gida lafiya. To duka duka sakonnin da za mu iya karantawa kenan a wannan mako. Sunana Khadija Sa'ad da na gabatar da shirin nake cewa ku tara mako mai zuwa domin ganin sabon shirin da za mu taho muku da shi. Ku ci gaba da kasancewa da tashar 'yanci Liberty TV. Mu wuni lafiya.